A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a karatunmu na biyu daga cikin jerin karance-karancenmu da muka yi wa suna da mu koyi ilimin ƙira'at, wanda wannan ɗaya ne daga cikin sashen waɗannan karance-karance, karatun da ake tattauna abin da ya shafi ƙira'o'i guda bakwai: ƙira'an Nafi'u, Ibn Kathirin, Abu Amr, Ibn Amir, Asim, Hamza, Kisa'i. Wannan shine karatu na biyu a wannan shekara ta 1445, kuma shekara ta 2024. Idan ba a manta ba, karatun da wannan karatu ne da muka fara shi a azumin shekarar da ta gabata, inda muka faro daga farkon Shaɗibiya muka tsaya babu ya ati zawa'id. Kuma karatu ne da muke ɗauko wasu muhimman abubuwa kawai da ya kamata a ce an haddace. Kamar misali, mu yi bayanan madul wajib, wane da wane suna ja kaza, wane da wane suna ja kaza, waɗannan suna sila, waɗannan suna idgami wuri kaza, waɗannan suna daga haka. Muka ɗauko karatun, waɗanda suka bibiyi karatun shekarar da ta gabata za su iya tunawa da haka insha Allah. To wannan karatu ci gaba ne kamar yadda muka faɗa jiya, ci gaba ne. Mun yi usul, yanzu mun shigo farshul huruf, wanda shi ma farshul huruf za mu yi haka. Kalma za mu ɗauka mu ce wane da wane suna karantawa kaza, wane da wane suna karantawa kaza. Idan an samu kalma wacce take da ƙila fuskoki uku, za mu iya khulasa ta abubuwan da ta ƙurra. Misali, mu ce wane da wane suna karantawa haka, wane da wane suna karantawa haka. Insha Allah haka za mu ci gaba da tafiyar da wannan karatu. Fatanmu shine yi bibiya, bibiya wacce ta kamata. Idan an ga kuskure, dama ba a wuce kuskure ba, ɗalibai ne mu, sai a mana uzuri. Wanda kuskuren ƙila zai iya biyowa ta tuntuɓen harshe ko wani abu, sai a duba a yi uzuri. Wanda ya kamata a yi tambihi, sai a yi tambihi domin a gyara. Allah ya muna jagora. Kamar yadda muka faɗa, wannan karatu karatu ne na ɗaliban makarantar Ibn al-Jazari, makarantar koyon ilimin ƙira'at da take a nan Sakkwato. Allah ya muna jagora, Allah ya muna muwafaƙa da abin da za mu karanta. Jiya mun tattauna akan wasu kalmomi na Alƙur'ani. Mun fara daga Suratul Fatiha, inda muka yi maliki, muka yi magana akan aujuhul qurra ga kalmar maliki. Muka zo muka yi wa ma yakhda'una, wa ma yakhda'una. Muka zo muka yi walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Muka zo muka yi da ƙila da ‘yan uwanta, ƙila, ghiba, ji'a da sauransu. Muka zo muka yi huwa da ‘yan uwanta, wa huwa, fahiya, lahiya, wane ne, wane ne. Muka zo muka yi fa'azallahuma shaitan. Muka zo muka yi wala yuqbalu minha shafa'atun. Muka zo muka yi wa idh wa'adna da ‘yan uwanta, wa idh wa'adna Musa. Waɗannan su ne muka yi jiya. Duk gabaki ɗayansu babu wacce ba mu kawo aujo na ƙurra gare su ba. Kuma insha Allah za mu ci gaba. Muna so mu ɗan ja karatun da yawa. Yanzu za mu tashi bari'ikum, kalmar bari'ikum. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Nan za mu tashi. Kalmar bari'ikum, bari'ikum tana da wasu kalmomi.
‘yan uwanta, kamar yadda muka yi ƙila, wurin ƙila muka kawo ghida da ji'a da hila da siƙa da si'a da si'at, duk jiya muka kawo su. To ita ma kalmar bari'ikum, kamar yadda Imamu Shatibi ya kawo su, inda ya ce wa iskanu bari'ikum wa ya'murukum lahu wa ya'muruhum aidan wa ta'muruhum tala wa yansurukum aidan wa yush'irukum wa kam jalilin 'an ad-duriyyi mukhtalisan jala. Imamu Shatibi da ya zo wurin bari'ikum, fatubu ila bari'ikum, sai da ya kawo wasu kalmomi da suke da alaƙa wanda hukuncinsu ɗaya, saboda idan ya tattara ma mutum su da ka haddace su, shikenan an wuce wurin. Bari'ikum da ya'murukum, irin inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati, ya'murukum da ya'muruhum, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, da ta'muruhum, am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, da yansurukum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di, da kuma yush'irukum wa ma yush'irukum annaha yush'irukum. Waɗannan kalmomi guda biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, guda shidda. Ƙurra, ko in ce akwai hukunce-hukunce guda uku ƙarƙashinsu, ga sunan guda shidda ɗin nan, duka hukuncinsu ɗaya, abinda za a yi ma wannan shi za a yi ma wannan, shi za a yi ma wannan da sauransu. Hukunce-hukuncensu guda uku. Na farko, akwai waɗanda suna karanta su da iskani, ana karantawa da al-iskan ko iskan. Na biyu, masu bamma daga ciki ga sunan ya amuru, ya amuru, ta'muru, yansuru, yush'iru. Masu dhamma daga cikinsu akwai masu karanta su da dhamma. Shi kuma wannan mai kasara ana karanta shi da kasara. Kasara na biyu kenan. Na uku, akwai masu karantawa da al-ikhtilas. Al-ikhtilas a wanda ake ce ma al-ikhtilas shine al-ityanu bi ba'd al-haraka, shine a dan zo da wani yanki na haraka, wasalin sai a dan zo da wani abu, wani sashe da na cikin wannan harakar. In kasara ne, in damma, in kasara ne sai a ce bari'ikum, bari'ikum, bari'i, bari'ikum. Baka ce bari'i, i kasara khalisa, bari'ikum shine al-ikhtilas. Ya'murukum, ya'murukum, ya'murukum. Baka ce ya'muru, muru, ya'murukum, ya'muruhum. Misali, ka cika dhamma, ka yi dhamma cikakka. To waɗannan su ne abubuwan da ake yi ma wannan kalmomi. Akwai wanda suke karantawa da ɗaurewa, shine riwayar Susi. Riwayar Susi, barikum, ya'murkum, ya'murhum, ta'murhum, yansurkum. A kula, yansurkum kala biyu ne cikin Ƙur'ani. Akwai mai ɗauri, akwai wacce take da dhamma. Kamar mi? Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum. Wannan kowa an ittifaki, ko wace riwaya tana ɗaurewa. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, kowa yana ɗaurewa, kowace riwaya tana ɗaurewa. Don haka su waɗannan in yansurkumullahu da in tansurullaha yansurkum, su ba su da matsala. In kana karatu da kowace riwaya zaka ɗaure. Amma irin faman zallabi yansurukum, kowa Wasu riwayoyi suna dhamma, to shi Susi yana ɗaurewa. Sai shi faman zallazi yansurkum min ba'di. Sai yush'irukum, yush'irukum, shi ma sai ya ɗaure, ya ce wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, sai ya karanta yush'irkum, yush'irkum. Susi. Susi yake ɗaure waɗannan gaba ɗaya. Susi yake ɗaurewa. Susi ko? Riwayar Susi an Abi Amr. Dama wannan Abu Amr shine ya saba ma ƙurra. Sai kuma riwayar Duri an Abi Amr, an Abi Amr. Riwayar Duri an Abi Amr. Shi kuma yana da fuska biyu. Yana da fuska biyu. Ko ɗaya, al-ikhtilas ko kuma al-iskan. Ko ya ɗaure ko ya karanta kamar yadda Susi ya karanta. Dama can Imam Shatibi ya ce wa yaqbalu lula anna duna hajizin wa adna jami'an duna ma alifin hala. Ramzin nan na hala shine tsallako yayi tasiri a cikin waɗannan ya'murukum, ya'murukum, menene yansurkum da sauransu. Shine ce wa iskanu bari'kum wa ya'murukum lahu. Lahu ɗin nan yana komawa ga hala ɗin can ta ƙarshen wancan baiti na sama inda ya ce wa adna jami'an duna ma alifin hala Abu Amr. Sai ce wa iskanu bari'kum wa ya'murukum lahu, ai li Abi Amr al-Basri. Sai da ya kawo wa yansurukum aidan wa yush'irukum wa kam jalilin an Duri mukhtalisan jala. Duri an Abi Amr yana ikhtilasi. Wa kam jalilin an Duri mukhtalisan jala. Don haka shi Duri Abi Amr sai ya ce ko ya karanta yadda Susi ya karanta ya fi sauƙi, ko kuma ya karanta bari'ikum, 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 ya ɗan yi kasara kaɗan, bari'ikum. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. ذلكم خير لكم عند بارئكم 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 فتاب عليكم يأمركم ولا يأمركم ko an tattakhidhul mala'ika wan nabiyina arbaba. Waje wala ya'murukum, ya'murukum, ya'murukum. Abin da yasa su suna damma ne ga ya'murukum din cikin suratu Ali Imran. Imam Shatibi yake cewa, ya ce wa raf'u wala ya'murukum ruhuhu sama, wa raf'u wala ya'murukum ruhuhu sama. Ai raf'a ga wannan ra'un din, ya'murukum ruhuhu, Kisa'i da Sama, Hamza da Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr. Don haka Susi yana, Abu Amr yana damma gare ta, sai ce wala ya'murukum. To ya zo Susi yana daurewa ya ce wala ya'murukum an tattakhidul malaika. Shi kuma Duri Abi Amr sai ya karanta wala ya'murukum, ya'murukum ko ya'murkum, yawwa, ya'muruhum, ya'muruhum bil ma'rufi, ko ya ce ya'muruhum, ya'muruhum bil ma'rufi wa nahahum. Duk inda sun ka zo dai, wadda ta zo so ɗaya da wadda ta zo da yawa, duk da inda aka samu waɗannan kalmomi bari'ikum, ya'murukum, duk inda ta zo, ya'muruhum, duk inda ta zo, ta'muruhum, duk inda ta zo, yansurkum mai damma, duk inda ta zo, yush'irkum, duk inda ta zo. Yana karanta da ikhtilasi ko kuma ya karanta kamar yadda Susi yake karantawa da ɗaurewa. Sai na uku, waɗanda su kuma baƙil ƙurra, baqiyatul qurra, wanda nan suna karantawa da kasara. Fatubu ila bari'ikum, kamar yadda muka san muna karantawa da Hafsu, ya'murukum sai su yi dhamma, ya'muruhum yadda muka karantawa da Hafsu, ya'muruhum bil ma'rufi Ta'muruhum am ta'muruhum da dhamma. Yansurkum, yansurkum, sai su karanta yansurukum, faman zallazi yansurukum, yush'irukum, sai su karanta haka nan. Bari mu gani, muna da Qur'ani Abu Amr, bari mu buga misali da wuri ɗaya kawai sai mu wuce. Wannan Qur'ani ne na kira Abu Amr. Yau dan kun duba za ku ga nan bari'i bari'kum, an gani ko an ɗaure, ga wani nan bari'kum. Akwai wani bayani. Yauwa, nan kun gani ga abin da ya ce bari'kum a duri wajhani, yana da huska biyu, ko iskanul hamzati, a ɗaura hamza kamar yadda muka yi bayani. Huska ta biyu ikhtilasu kasrati alhamza shi ma. Don haka kamar da yadda muka yi bayani, sauran za ku iya dubawa ga kowane ƙur'ani kuka gani, in dai ba abin gaba ne, in dai ba wannan ba ne na Abu Abu. Duk ƙur'anin da kuka duba za ku ga hamzan nan kasara gare ta, ba ri'i kum take. Amma wannan kun gani, kun ganta da kasara. To haka za ku gani duk inda kuka duba waɗannan kalmomi, in dai ga ƙur'ani Abu Amr ne za ku gansu haka nan. Idan kun ka duba ga saura za ku gansu yadda muka rubuta. Mun ƙare da wannan insha Allah. Da haka ɗalibi mai koyon ƙira'at, musamman wanda yake so ya iya su gabaki ɗaya, to waɗannan su ne fuskoki da waɗannan kalmomi suke da. Bari'ikum, ya'murukum, ya'muruhum, ta'muruhum, yansurukum, yushirukum da sauransu. Susi yana ɗaure su gaba ɗaya, shi kuma duri yana da huska biyu, ko ya ɗaure ko kuma ya yi ikhtilasi. Mun yi ikhtilasi ko? Ikhtilasi shine tsakure, a ɗan tsakuro wasalin harafin da za a yi ma ikhtilasi, kamar yadda muka ba da misali. To daga bari'ikum sai wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujadan wa qulu hittatun wa qulu hittatun wa qulu hittatun naghfir lakum. Wa qulu hittatun naghfir lakum wa qulu hittatun naghfir lakum. Akwai kuma wadkhulul baba sujjadan wadkhulul baba sujjadan naghfir lakum. Khati'atikum. Wadkhulul baba sujjadan. A haddace su, wannan na cikin Araf ne, don haka akwai yiwuwa idan mun zo Araf ba za mu waiwaye shi ba, tun da nan mun riga mun yi shi. Abin da yasa suna da alaƙa, shi yasa ko Imamu Shatibi ya kawo su cikin Shatibiya. Da haka a haddace, in ka haddace wannan ka haddace na cikin Araf, shikenan.
Haka ma kamata mu yi. A'a, kan mu taɓa wannan, bari mu goge wannan. Ta wannan cikin suratul Baqara, wa qulu hiddatun yughfar lakum, yughfar lakum khatayakum, yughfar. Wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujadan wa qulu hiddatun tughfar lakum khatayakum. Wannan kuma wa qulu hiddatun naghfir, wanda mun ka sani, naghfir lakum khatayakum. Wa ke cewa yughfar? Nafi'u. Wa ke cewa tughfar? Ibnu Amirin Ash-Shami Ad-Dimashqi Al-Yahsubi ko Yahsabi ko Yahsibi. Wa qulu hiddatun naghfir, su kuma masu cewa naghfir lakum, su kuma su ne Ibnu Kathirin. Sai na biyu Abu Amr Al-Basri, Ibnu Kathir Al-Makki ko, sai Asim, kamar yadda muka san muna karanta da Hafs, ai muna cewa naghfir lakum khatayakum ne. Sai Hamza, sai kuma Kisa'i. To waɗannan su biyar, duk wanda yake karatu da ɗaya daga cikin riwayoyin waɗannan yana cewa qulu hiddatun naghfir lakum ne, naghfir. Shi kuma Ibnu Amir, duk wanda yake karatu da riwaya Hisham ko Ibnu Zakwan yana karantawa ne wa qulu hiddatun tughfar lakum. Shi kuma Nafi, wanda yake karatu da riwayar Warsh ko riwayar Qalun, yana karantawa ne wa qulu hiddatun yughfar lakum khatayakum. Cikin suratul Baqara, wannan na cikin suratul Baqara ne. Wannan kuma wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata, suratul A'raf, wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hiddatun wadkhulul baba sujjadan. Ibnu Amir, a mu fara da Nafi'u. Nafi'u shi da mun ka fara da shi can. Nafi'u sai ya ce tughfar lakum khati'atukum, khati'atukum. Kai, jiya da hannu na kirawa. Yawwa, khati'atukum. Nafi'u, wannan Nafi'u yake karantawa haka: wadkhulul baba sujjadan tughfar lakum khati'atukum, khati'atukum. Duk wanda ya karanta Hafsu, duk wanda iya Hafsu ya san ba haka Hafsu yake karantawa. Kai tsaye zaka ji bambanci. To bambancin shine ake so mutum ya riƙe dama. Sai Ibnu Amir, shi kuma Ibnu Amir ga yadda yake karantawa: wadkhulul baba sujjadan tughfar lakum khati. Akwai madda nan ga kowa, wai waɗannan ga Nafi'u da shi, khati'atukum. Kai tsaye za ku san cewa akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Bambancin su kawai shine wannan khati'atukum, wannan khati'atukum, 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 wannan da tauhidi, wannan da jam'i. To sai mu yi Abu Amru, wannan Ibnu Amir, Ibnu Amir shi yake karantawa haka. Sai wannan shi kuma Abu Amru, Abu Amr Basri, shi kuma cewa yake naghfir, kamar yadda mun san muna karantawa da Hafsu, naghfir, naghfir. Ba za mu taɓa wannan ra'un ɗin ba saboda ba ita muke magana, mun riga mun yi bayani akan ta can cikin wurin kawasbir li hukmin ɗalibul khulfi yadhbula warra'u jazman bilami haka wasbir li hukmin ɗalibul khulfi yadhbula. Wannan ba shi muke magana ba, naghfir muke magana kawai. In ka a ga mun wuce ta ila aza ku An mance ta ne ko wani abu makamanci haka. Yawwa, dama mun ce kalmatu na farsh za mu taɓa. To wannan yana under usul. Khatayakum, khatayakum. Haka Abu Amr yake karantawa. Sai sauran ƙurra su wane ne? 1, 2, 3, 4. Sauran su ne Ibnu Kathirin, Abu A'a, Asim, Hamza, Alkisa'i. Waɗannan su kuma suna karantawa naghfir lakum khati'atikum. Haka suke. An gansu ko? Ga Kisa'i can ƙasa. Kun gani? To haka suke. Don haka akwai buƙatar mutum ya haddace waɗannan baƙara. Wa qulu hibbatun yughfar lakum Nafi'u, tughfar lakum khatayakum Ibnu Amir, naghfir lakum Ibnu Kathir, Abu Amr, Asim, Hamza da Kisa'i. Ga sunan su suke cewa naghfir lakum cikin baƙara. Amma cikin suratul A'raf mun riga mun sani, wa min qawmi Musa ummatu yahduna bil haqqi shahinan wa qatta'nahum 12 asbatan umama. Akwai wannan ayar, wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hiddatun wa udkhulu albaba sujadan. Nafi'u sai ya ce tughfar lakum khati'atukum. Duk za mu nuna muku gani. Ibnu Amir shi kuma sai ya ce tughfar lakum khati'atukum, babu madda. Abu Amr shi kuma ya ce naghfir lakum ko naghfir lakum khatayakum, naghfir lakum khatayakum, khatayakum yadda mun san muna cewa khatayakum na cikin suratul Baqara. Haka ma Abu Amr yana cewa mimma khatayahum ughriqu fa udkhilu nar cikin suratul Nuhin alaihi salam, mimma khati'atihim ughriqu, sai ya ce mimma khatayahum ughriqu Abu Amr. Wannan kuma naghfir lakum khati'atikum yadda muka san muna karantawa da Hafs. Abu Imam Shatibi yana cewa wa fiha wa fil a'raf naghfir bi nunihi wala damma wa ksir fa'ahu hina dhallala wa dhakkir huna aslan wal shami annathu wa an nafi'in ma'ahu fil a'raf was-sila wa an nafi'in ma'ahu, Nafi'u yana tare da Ibn Amir fil a'raf cikin a'raf. Shi yasa kun ga tofar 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 tofar, amma nan yaghfar tofar. Yawwa, yana cewa me yake cewa? Khati'atikum wahidhu anhu wa raf'uhu kama allafu wal ghayru bil kasri addala. Khati'atikum wahidhu anhu wa raf'uhu kama allafu. Masu cewa tu khati'atu kama allafu, kama Ibn Amir allafu Nafi'u. Yawwa, khatayakum khati'atikum. Yanzu bari mu nuna muku, bari mu fara da Abu Amr. Ya Abu Amr yake karantawa? Yughfar lakum khatayakum ko? To bari ku ga khatayakum ɗin nan. Kun gani? Naghfir lakum khatayakum, khatayakum. Qur'ani Abu Amr ne wannan. Naghfir lakum khatayakum. Ga ya can mun ce muku yana cewa khatayakum ko? An gama da shi. Yanzu saura mu kawo Nafi'u. Wannan Ƙur'anin Warshu ne. Karatun mu bai je ko ina ba, amma kuma ga lokaci ya tafi. Wannan yana da qala dukhulu fi. Yawwa, wannan Ƙur'anin na Warshu ne. In kun duba za ku ga nan me ya ce na wurin tughfar, kun gani? Tughfar lakum khati'atukum, Khati'atukum. Haka idan ana karatu ma da Warshu sai ayi madda ko biyu ko huɗu ko shidda anan. Tughfar lakum khati'atukum. Ku duba wannan maddat. Idan mun ɗauko Ƙur'anin Ibnu Amir, shi kuma ba za mu ga wannan madda gare shi ba. Na Ƙur'anin Ibnu Amir, ga Ƙur'anin Ibnu Amir. Bismillah. Aha. Khati'atukum wahidhu anhu wa rabbuhu kama allaqu wal ghayru bil kasi addala. Wa wa'adna Musa. Kun gani? Ga tughfar can. Tughfar lakum khati'atukum. Khati'atukum. Sorry, ba mu nuna na Bakara ba. Ba mu nuna na Bakara ba. Kun gan shi. Ga na Bakara. Wa qulu hiddatun tughfar. Qur'ani Ibnu Amir ne wannan. Tughfar lakum. Ga can na sama na biyu wanda mun kace tughfar lakum. Ga can Ibnu Amir. Yawwa. To ga na Warshu, bari mu dawo da Warshu ya nuna muna. Yawwa. Ga shi nan. Kun gani? Yughfar, yughfar, yughfar lakum khatayakum. Kun gani? Yughfar. Warshu kenan. To ko Qur'anin Qalun aka duba haka za a gani. Amma nan idan mun ka duba shi kuma wannan za mu ga naghfir ko naghfir. Kun gani ko? Naghfir. To haka suke. Yughfar, yughfar, tughfar, naghfir. Shi kuma wanga tughfar ga sunan. Ya kamata mu buga misali, mu ba da misali da ɗaya daga cikin waɗannan na ƙasan gabaki ɗaya. Bari mu aza wannan Ibnu Kathir ne. Bari mu nuna muku yadda yake. Yawwa. Kun gani bai da bambanci da Hafsu, shi yasa ba a wani sa wata kala ba. Nan naghfir lakum khati'atikum. Alhamdulillah, mun gama da su. Yanzu sai mu ci gaba. وفيها وفي الأعراف نغفر بنونه ولا ضم واكسر فاءه حين وللا وذكر هنا أصلا وللشام أنث وعن نافع معه في الأعراف والصلة سي وجمعا وفردا في النبي وفي النبوءة الحمد كل غير نافع أبدلا. وقالون في الأحزاب في للنبي مع بيوت النبي لياء شدد مبدلا. وفي السابئين الهمز والسابئون خز وهزءا وكفءا في السواكن فصلا. وضم لباقيهم حمزة وقفه بواو وحفص واقفا ثم موصلا. وبالغيب عما تعملون هنا دنا وغيبك في الثاني إلى صفه دلا. تا سي نبي، النبي، النبي، النبيين، النبيون، الأنبياء. Da ire-irensu, da irin annubuwa. Wannan bari mu yi shi haka. Waɗannan Nafi'u ga yadda yake cewa annabiyyi ko annabi'u ko annabiyu ko annabiyi. Nabi zai madda nan, annabi Nabi'ina, annubu'a, sai karanta ta haka. A annabiyuna ne? Annabi una haka. Al'anbiya sai ce al'anbi'a, akwai madda. Annubuwa, annubu'a sai karanta ta haka. Annubu'a nan, annubuwa wannubuwata thumma yaqulu lin-nasi ko ma kana li basharin. Al-anbiya bi ya, annabiyuna, nabiyuna ko annabiyina, annabiyu ko annabiyyi ko haka suke. To duk waɗannan Nafi'u yake sa hamza shi kaɗai. Su kuma waɗannan duk wanda ba Nafi'u ba, Ibnu Kathirin, Abu Amr, Ibnu Amirin, Al-Kufiyuna, Hamza da Kisa'i, Asim, Hamza da Kisa'i. Nafi'u shi yake karanta nabiyu ko nabiyi da hamza, ce annabi'u. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Nabiyina, annabiyuna, al'anbi'a, al'anbi'a ko anbi'a da hamza. Nubuwata sai ce nubu'ata, da ire-irensu. Shine wa jam'an wa fardan fin nabiyyi wa fin nubu. Nabi'u sai ce nabiyyu, nabi'ina sai ce nabiyina, nabiyuna, nabi'una sai ce nabiyuna. Duk wanda ba Nafi'u ba, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Kufiyuna, Asim, Hamza da Kisa'i. To wannan dai shine a takaicen bayani akan wannan kalmar nabiyu ko nabuwata ko nabiyuna, duk inda ta zo ga Qalun da Warshu. Sai da akwai wuri biyu wanda Qalun ya saba ma ka'idar shi, shine in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada nabiyyu. Yawwa, bari mu sashi. In wahabat nafsaha linnabiyyi in arada nabiyyu wan yastankihaha ko la tadkhulu buyutan, ko a ce la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum. Buyutan nabiyyi haka. To Qalun ya saba ma ka'idar shi a nan waɗannan kalmomi guda biyu. In wahabat nafsaha sai ya ce lin nabiyyi in arada nabiyyu, a in arada nabiyyu. Nan ne kawai ya saba. Don haka nan yana cewa nabiyyi, na ya ce nabi'u. La tadkhulu biyutan nabiyyi sai ya ce la tadkhulu biyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum. Don haka nan Qalun nabiyyi yaka cewa kamar yadda Hafsa yake karantawa, amma nan kawai guda biyu ɗin nan.
Wa qalunu fil ahzab fi lin nabiyyi ma buyutan nabiyyi liya ashaddada mubdila. Shine ma'anar faɗar Imam Shatibi, wa qalunu fil ahzab fi lin nabiyyi ma buyutan nabiyyi liya shaddada mubdila. Wa qalunu fil ahzab, cikin suratul Ahzab dai, wa qalunu fil ahzab fi lin nabiyyi in gana a cikin Hidayatul Murid yana cewa wa za fil bigha'in wan nisa'in nabiyyi in wa ba'dhum fil arba wa ba'dhum fil ya'i maksuratan tala. Wannan gari waya Warshu, shi Warshu gaba ɗaya babu wani wuri da yake cewa nabiyyi ko nabiyyu, babu gaba ɗaya duk inda sun ka zo nabiyyi ko nabi'u. Amma shi Qalun ya cire waɗannan da wannan da wannan kawai. Yawwa, ina ƙur'anin Qalun? Sai mu ɗan buga misali, mu je suratul Ahzab ɗin kai tsaye. In wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi'u. Kun gani practically, kun gani, in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada nabi'u wan yastankiha. Kun ga wannan ci an ka cire. Wa qalunu fil ahzabi fi lin nabiyyi ma buyutan nabi in wahabat nafsaha lin nabiyyi. To kun gani, hamza bidun al-ya'i wa adl. Ta mu juya bayan shahi. Kun gani, ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu biyutan nabiyyi. Qalun ya saba ma ka'idar shi, biyutan nabiyyi ya kamata a ce, da bai saba ma ka'idar shi ba ya faɗa, amma nan kun ga ya saba ma ka'idar shi, ya ce la tadkhulu biyutan nabiyyi. To waɗannan su ne ga su can guda biyu, lin nabiyyi in da buyutan nabiyyi illa, su ne. Don haka duk wanda ba su ba yana karanta ga sunan kamar yadda muka ja su ga sunan. Duk sauran riwayoyi haka suke karanta, annabiyyi, annabiyyi na annubuwata, annabi ne da sauransu. Shi kuma Nafi'u yana karantawa haka kamar yadda muka ba da misali yanzu. Ta wa fi sabi'ina alhamzu was-sabi'una khuz. Ina abun shahiya, mun gama da wannan. Idan kana karatu da Warshu ko Qalun, duk inda suka zo ana sa hamza. Idan kana karatu da duk riwayar da ba Warshu ko Qalun ba, ba a sa hamza. Amma Qalun ya cire waɗannan da wannan da wannan, yana karanta ta kamar yadda sauran ƙurra suke karanta abin da Warshu nan kawai. Da haka sai a kiyaye. Allah ya sa mu dace. Wa jam'an wa fardan fin nabi'i wa fin nubu'atil hamza kullun ghayra nafi'in abdala. Wa Qalun fil ahzab fi lin nabiyyi ma' buyutan nabiyyi ya ashadda da mubdila. Ta sai kalmar sabi'ina da sabi'una. Muna da wasu wurare guda uku wanda kalmar sabi'ina ta zo. As-sabi'ina, as-sabi'ina da as-sabi'una. As-sabi'ina da as-sabi'una. To waɗannan kalmomin riwayoyi sai saɓani biyu gare su. Nafi'u yana karantawa as-sabina, as-sabina, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabina, was-sabina, sabina kawai. Da cikin suratul Ma'ida inda an ka ce wasabuna, wasabi'una, nan kuma sai ya ce wasabuna kawai, babu hamza. Sabuna, sabi'ina sai ya ce sabina, sabi'una. Musa akwai shi Bakara, sabi'ina akwai shi Bakara, akwai shi suratul Ahzab, suratul Hajj ko wannan kuma suratul Ma'ida kawai, dama guda uku ne. To nan Nafi'u can yana sa hamza, Sauran ƙurra ba su sa hamza, nan kuma suna sa hamza, nan kuma baya sawa wurin nabi da nubu'ata da sauransu. In ba a manta ba, yanzu mun ka yi shi. Su kuma sauran ƙurra sai su ce so bi, sabi'ina, ko sananne ne gare mu gaba ɗaya. So bi una sananne ne gare mu gaba ɗaya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Ibnu Kathir, sabi'ina, sabi'una. Abu Amr, as-sabi'ina ko sabi'una. Ibnu Amirin, as-sabi'ina ko as-sabi'una. Asim, as-sabi'una ko as-sabi'ina. Hamza, as-sabi'ina ko as-sabi'una. Kisa'i, as-sabi'ina ko as-sabi'una da Hamza. Waɗannan gaba ɗaya suna sa hamza, haka suke karanta. Shi kuma Nafi'u ya togace, ya karanta waɗannan ba da hamza ba dai a taƙaice. Sabi'ina, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabina da kuma wasabuna, yana karanta haka. Shine wa fi sabi'ina al hamza was sabi'una khudh wa huz'an wa kuf'an fi sawakin fusila. Mun gama da su. Nafi'u sabina sabuna, sauran sabi'ina sabi'una kasuna. An haddace? To Allah ba mu ikon kiyayewa. Waɗannan su ba su da cin lokaci. Bambanci biyu gare su, ko dai riwaya ta ce sabi'ina ko ta ce sabi'una. Ya kamata mu nuna ai ko, tunda na Qalun shine sama. Da mun nuna oke bi, dole mu nuna biyu. Da mun nuna na Qalun, wanda yake da Hafsu ya je ya duba zai ga ba haka yake ba. Yanzu ga Qalun, kun gani?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله
والصابين, sabina, ga lambar shahi, in ka duba ga ƙur'aninka za ka gani. To da an duba ga Hafsu za a gana wasabi'ina yake. Gane ya ce wasabina hadful hamzati. To bari mu gani can cikin ƙur'ani, can cikin Ma'ida ya yake. Gashi nan na cikin Ma'ida. Ka gani? Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabuna. Ga riwaya Qalun, sabuna, babu hamzan nan, ba sabi'una ba. Suratul Ma'ida, ga nan ba shafin. In ka duba ga Hafsu ɗinka za ka ga nan akwai hamza. Wallahu alam. Da haka mun gama da su, sai huz'an, huzuwa. Wannan kalma ta huzuwa, kalmar nan ta huzuwa, Hafsu yana karanta haka, tana da bambance-bambance da dama. Ta Hafsu yana karantawa huzuwa, huzuwa. Hafsu ɗai yake karanta haka, huzuwa, da dhamma ha'un da dhamma zayu, huzuwa. Hamza shi kuma yana karantawa huz'a, huz a, in zai wuce da karatu waslan, ko kuma ya karanta huza, huza.
Qalu atattakhidhuna huza,
huza kawai Hamza. Ko kuma duk da haka shi Hamzan yana karanta qalu atattakhidhuna huzwa, huzwa, to Hamza shi kadai. Su kuma saura waɗanda ba Hafsu ba, ba Hamza ba, su kuma suna karantawa
qalu Atattakhidhuna huzu'a, huzu, huzu'a. Ko za su wuce da karatu ko za su tsaya. Su ne uku, huɗu, biyar, shidda. Na farko masu cewa huzu'a shine Nafi'u. Na biyu masu cewa huzu'a shine Ibnu Kathir. Huzu'a, wai ba qalu atattakhiduna huzu'a ba, duk inda sun ka zo wa yattakhidhuha huzu'a wala tattakhidhu ayati llahi huzu'a, duk inda huzu'a ta zo suna sa hamza. Abu Amr, Ibnu Amir, sai Shu'ba, Shu'ban da muka fara karatun shi jiya ko cikin dare. Yawwa, sewa sai Kisa'i. To makan nan ajalinta ya taho. Kisa'i, wannan shine summary na huzu'a. Duk riwayar da a cikin Shatibiya tana cikin nan. Hafsu shi kadai yake karanta huzuwa, wa yattakhidhaha huzuwa, wala tattakhidhu ayati llahi huzuwa, ittakhadtum ayati llahi huzuwa, huzuwa. Shi kuma Hamza yana da waɗannan fuskoki, kila ma da ƙari waɗanda ba mu samu kawowa ba. Ko dai in zai wucewa da karatu, qalu atattakhiduna huz'an qala a'udhu billahi huz'an qala, in zai wucewa. In zai tsaya yana iya cewa qalu atattakhiduna huza huza, ko kuma ya ce qalu atattakhiduna huzwa huzwa. Shine waqfan, wannan waqfan, waqfan, waɗannan su biyu, wannan kuma was lan in zai wuce. Sai a kiyaye, kaka je wurin wucewa da karatu ka tsaya ka karanta wannan ko wannan ga Hamza. A'a, in za ka tsaya, za ka tsaya kan huza ko huzwa. In za ka wuce, za ka ɗaura zayin ɗinka huz, ka wuce. Su kuma waɗannan ko za ka tsaya ko za ka wuce huzu'a. Hafsu ko za ka wuce ko za ka tsaya huzuwa. Shikenan, sai a yi ƙoƙari a kiyaye, a haddace su, a kiyaye, a haddace su. Kowane ya hito ina sa ran ko yawwa. Me Imamu Shafi'i ya ce? Wa huz'an wa kuf'an fi sawakin fussila. Wa huz'an wa kuf'an, haka kuma kuf'an za mu zo gare ta ita ma za mu yi mata nata, da huzuwan da kuf'an, wala mai kullahu kufu'an. Yanzu sai mun gama da huzuwa. Fi sawakin fussila, a karanta a ɗaure huz'an fussila. Hamza shi yake da ramzi na fa'un ko.
Wa huz'an wa kuf'an fi sawakin fussila wa dhamma li baqihim.
Yes, yawa mu sa haka. Wa dhamma li baqihim, duk wanda ba Hamza ba yana dhamma ga zayin. Shi Hamza an ce yana ɗaurewa. Wa Hamzatu waqfuhu bi wawin, Hamza in zai tsaya yana tsayawa ga wawun, sai ya ce huzwa. Wa Hafsun waqifan thumma musila, shi kuma Hafsu ko zai tsaya ko zai wuce da karatu, shine waqifan thumma musila, ko zai tsaya ko zai wuce, shi dai huzuwa huzuwa da wawa ya tsaya yana sa wawa. Su kuma saura wa dhumma li baqihim huzu an ga Hamza na. Waɗannan dai su ne Hafsu huzuwa, Hamza huz an waslan, ko huza ko huzwa in zai tsaya. Su kuma Nafi'u, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Shu'ba, Kisa'i huzu'a, ko za su wuce ko za su tsaya da karatu. Wannan ba sai mun nuna shi ba, abu ne sananne gare mu. Amma muna da Hamza wurin nan.
Wa Hamzatu waqfu biwawin wa Hafsun waqifan thumma musila wa bil ghaibi amma ta'maluna huna dana wa ghaibuka fi thani ila safwihi dala, ila safwihi dala.
Gani
Qalu atattakhidhuna huz'a. In za a wuce huz'an qala, kamar yadda mun ka rubuta shi can sama, huz'an qala. Amma in za a tsaya ga yana huzwa, ga yana wanda mun kasa na ƙasan nan huzwa. Waqfan wajhani, in zai tsayawa wajhani can sama kun ga mun rubuta wajhani ko, ibdalu hamzati wawan, ayi ibdala hamza wawan, a ce huzwa shine ibdalu hamzati wawan. Awin naqal ko naqalu, naqalu shine huza, qalu atattakhiduna huza, ga nan kamar yadda mun Allah ya sa mun gane. Bari mu ɗauko ƙalun tun da shi yake sama, mu nuna masu sa hamza su ma a ga yadda suke.
Wa idh ibtala,
ga yana huzu'a, qalu atattakhiduna huzu'a. Wannan mushafin Qalun ne, mun gani ga ya can sama huzu'a, kun gan shi ga yana Qalun yana cikin waɗannan. Don haka duk cikin waɗannan duk wanda an ka duba mushafin shi za a ga haka an ka rubuta shi. Shi kuma Hafsu duk muna da su cikin Hafsu, duk muna da shi cikin gidajenmu, ka ɗauko ka duba za ka ga huzuwa an ka rubuta. Mun gama da huzuwa, sai kufu'an wa huz'an wa kuf'an fi sawakin fussila, wa huz'an wa kuf'an fi sawakin fussila
wa dhamma li baqihim
wa lam yakul lahu. Subhanallah, subhanallah, ta zubo. Bari mu yi haka. Walam yakul lahu cikin qul huwallahu can ɗaya adda kufu'an ko, walam yakul lahu kufuwan, kufu wan ahad. Yadda muka san muna karantawa da Hafsu, don haka Hafsu kawai yake karantawa haka nan, walam yakul lahu kufuwan. Shi kuma Hamza yana karantawa haka, walam yakul lahu kufuwan, kuf. Ina jin wasu da yawa wurin karatun qul huwallahu suna karantawa haka nan. To wanda sai yana karantawa walam yakul lahu kufuwan, ya yi ƙoƙari ya gyara. Kun san yanayin mutane, kana gyara wa mutum qul huwallahu zai ce to diba horhora ta ka gani tun ka a hi kaza na ka karanta ta zaka ce yin ba iya ba. To wanda zai sai yana karantawa yanzu sai ƙoƙari ya gyara. Walam yakul lahu kuf an, kuf an ahad ga Hamza. Waslan ko waslan in zai wuce ga karatu, in zai waƙafi Hamza, muna magana Hamza ne. Walam yakul lahu kufwa, kuf, kufwa. In zai tsaya, da a ce zai tsaya to Hamza haka zai tsaya, ko kuma ya waƙafi akan haka,
walam yakul lahu
kufa, kufa, kufa. Wannan kamar ziron nan na silent, silent harafi wanda ba a aiki da shi. Wannan fa'un sai ya zan ita ke madda wannan waslan wai waqfan ga Hamza, Hamza, Hamza. Su kuma duk wanda ba Hafsu ba ko Hamza haka ya karanta. Walam yakul lahu kufu'an. Abubuwan sauƙi gare su, ba wata wahala ce ba ta jar duniya ba ce. Da ka haddace shi kenan baka da wata matsala, kawai sai ka je kai ta gwada. Abu Amr Ibnu Amirin, sai Shu'ba.
Sai Kisa'i. Yadda kun ka ga mun yi waɗancan ba su da wani bambanci da wannan, da huzuwan da kufuwan duka guda ne. Kufuwan Hafsu, walam yakul lahu kuf'an ahad Hamza, walam yakul lahu kufwa in zai tsaya Hamza, ko ka ce kufa, ba kufauni ce ba ha. Wannan ziron da nema wawan irin ziron nan ne na ana, irin ziron nan ne na ana. Kun sa ana, ai haka ake rubuta ana ko, amma ba a ce ana ba waslan, sai dai wakfan ko. Don haka ziron wannan wawan silent ce wurin waƙafi a wannan fuskar. Yawwa, ko ka ce kufa, walam yakul lahu kufa, ko walam yakul lahu kufwa ga Hamza in zaka tsaya. To haka shi kamar guda uku yake da su. Sai Nafi'u da Ibnu Kathir da Abu Amr da Ibnu Amir da Shu'ba da Kisa'i, su kuma kufu'a, ko za su tsaya ko za su wuce. Hafsu ma walam yakul lahu kufuwan ahad, ko zai tsaya ko zai wuce. Allah ya sa mun haddace. Wa huz'an wa kuf'an fi sawakin fussila wa dhumma li baqihim wa hamzatu waqfuhu biwaw. An rubuta? Ta. Wa hamzatu waqfuhu biwawin wa hafsun waqifan thumma musila. وبالغيب عما تعملون هنا دنا وغيبك في الثاني إلى صفوه دلا إلى صفوه دلا. تو لما يشقق وما الله بغافل عما أكوي وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أفتطمعون وما الله ke muna shiru da Allah ja. Afa wannan nan yana da bambanci biyu. Dunnan su ba su da matsala, nan kawai ne. Akwai riwayar da take karantawa wallahu bi ghafilin amma ya'malun. Akwai riwayoyi masu ɗimbin yawa wanda suke cewa wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Duka su ne ma muka fi sani. Ibn Kathir Ibn Kathir shi yake karanta wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, sai ce afatatma'una. Duk wanda ba Ibn Kathir ba, suwa ne waɗanda ba Ibn Kathir ba? Ga suna. Duk wanda ba Ibn Kathir ba su ne Nafi'u, Sayan, Abu Amr, Ibn Amirin, Asim, Hamza, Al-Kisa'i, su ne suke sa ta'un nan. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, ga sunan. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, ga yana. Ibn Kathir shi kadai. Bari mu gwada muku ku gani. Ina Qur'anin Ibn Kathir? Za ku ga an sa ya'un wurin da ta'un take ga sauran masahif ɗinmu. Amma ya'malunan da take kusa da afatan ma'una. Kun gani? Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, sai afatatma'una. To in ka cire Qur'anin Ibn Kathir, kowane mushafi ka ɗauko wurin nan zaka ga ta'un ci. Bari mu gwada mu buga misali da Qalun ɗin nan.
Gashi nan mun gani, wa mallahu bighafilin amma ta'malun afatama'una. To shine Imamu Shatibi yake cewa wa bil ghaibi amma ta'maluna huna, nan wurin nan da na Ibnu Kathir shi yake da ramzi na dalin. Wa ghaibuka fi thani ila tawaharuna alaihim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin. Akwai masu cewa wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. So suke cewa amma ya'maluna wannan. To masu cewa amma ya'maluna su ne Nafi'u, Ibn Kathirin. Kenan shi Ibn Kathir da wannan da waccan ta baya duk amma ya'maluna. Sai Shu'ba. To duk ƙur'anan waɗannan su uku, Nafi'u, Ibn Kathir da Shu'ba, duk ƙur'anin da aka duba za a tarar da shi haka yake. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Su kuma waɗannan wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun masu cewa haka nan ga sunan, ku bari mu hitar da su. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Abu Amr. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Ibnu Amirin. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Hafsu. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Hamza. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Al-Kisa'i. Da haka duk wanda yake karatu da ɗaya daga cikin waɗannan riwayoyi haka zai karanta. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Su kuma wa'ancan na sama, wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Bari mu buga misali har wa yau. Bari mu sa Qur'anin Qalun. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Qalun. To kun ga Qalun yana cikin waɗancan na sama, tunda Nafi'u Qalun kenan da Warsh. To da an buɗe Qur'anin Ibn Kathir shi ma haka za a gani, Qur'anin Shu'ba shi ma haka za a gani. Yawwa. To bari mu duba ɗaya daga cikin masu sa ta'un su kuma, duk da ba ma sai mun, tunda Hafsu haka yake karantawa, idan kana da Hafsu ɗauko kawai ka buɗa za ka ga ta'un. Wannan ƙur'ani Abu Amr ne, gashi nan, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun da ta'un. Mun gani? Ga sunan Abu Amr yana cikin masu sa ta'un, shi yasa muka ga ta'un ta wato bayyana. Ta mun yi hizib ɗaya jiya, mun yi rabi yau, mun yi rabi. Alhamdulillah, za mu tsaya nan. Gobe in Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Sai a ƙoƙari a haddace. Kalmomi ne ba su da yawa waɗanda muka yau. Bari'ikum da ‘yan uwanta, da yofar lakum ta cikin suratul Baqara da suratul Araf, sai wani da jam'an da fardan fin nabi'i da nubu'ata, sai kuma sabi'ina da sabi'una, sai kuma huzuwan da kufuwan, sai kuma wallahu bi ghafilin amma ta'maluna afatatma'una wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna ulaika. Su ne mun kai. Da haka idan an koma aka tsaya aka natsu, wanda kila an goge wani abu bai rubuta ba zai iya taro da bidiyon baya in mun gama, wanda kuma yake so ya haddace sai ya rubuce su ya haddace, ba su da wahala. Waɗannan su ne nan, waɗannan su ne nan, shikenan da ka haddace su ka gama. Duk ƙur'anan nan ka san masu cewa ta amaluna, ka san masu cewa amaluna nan, da sauran duk bayanan da muka yi. Allah ya muna jagora. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure kuma Allah ya fi muna. Dama mun nemi uzuri, kila za a ga rakaka ta yawa ciki ko kusakurai, to ƙarancin fahimta ne da kuma sanin abun, sai a mana uzuri a Nuna mana kuskuren mu ta hanyar da ta dace. A yi muna addu'a kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya muna jagora. Mun yi wannan karatu shine na biyu, an yi shi yau 13 ga watan March miladiya 2024, wanda ya daidai da duk da mun faɗi Ramadan, yau mana 3 ga wata, hijira 1445. Allah ya mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.